Assalamu alaikum mutan wannan gida, muna muku fatan alkhairi. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na mallaka. Mun zo muku da laƙani na mallaka mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Matan aure, albishirinku, wannan sirrin mallakar naku ne. Duk mace matar aure da take ta neman sirri na mallakar miji, albishirinki, ga sirrin mallakar miji, ga laƙani na mallakar miji mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Duk mace matar aure da take da miji, kina so za ki mallake mijinki saboda waƴansu dalilai naki. Saboda wata macen za ka samu tana da miji, mijinta ma attajiri ne, yana da arziki, yana da wadata, amma kuma baya kyautata wa matarsa, baya kula da matarsa, baya ɗaukan ɗawainiyoyin matarsa. Ko da mata tambaye shi abu sai ya ƙi ya ba ta, duk abin da ta nema a wajensa sai ya ƙi ya ba ta. Ke kuma ki rasa yanda za ki yi, kina ta so ki ga kin samu sirrin mallaka ta yanda in kin yi amfani da wannan sirrin za ki mallake mijinki saboda ya riƙa kyautata miki, saboda ya riƙa miki dukkan abin da kike so, saboda ya ɗauke dukkanin ɗawainiyoyinki. Kuma kina so mijin nan naki ya zama a tafin hannunki, kina so duk abin da kika tambaye shi ya ɗauka ya baki ba tare da wani gardama ba. Kina so duk abin da kika nema a wajensa ya ɗauka ya baki ba tare da wani gardama ba. To insha Allah ki amfani da wannan sirrin mallakar, za ki mallaki mijinki, zai riƙa kyautata miki, zai riƙa yi miki dukkan abin da kike so insha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana, kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, insha Allah zai iya tuntuɓar malam akan lambar waya kamar haka: 08067013031. Insha Allah duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallakar miji. Duk mace matar aure da take ta neman sirri na mallakar miji, to albishirinki, ki yi amfani da wannan sirrin za ki mallake mijinki. Zai riƙa kyautata miki, zai riƙa yi miki dukkan abin da kike so. Mijinki zai zama tafin hannunki insha Allahu ta'ala. Kamar yadda muka faɗa muku, wasu matan auren za ka samu mace tana da miji, mijinta ma attajiri ne, yana da arziki, yana da wadata, amma kuma baya ɗaukan ɗawainiyoyin matarsa, baya wani kula da ita, baya wani kyautata mata. Da za ta tambaye shi abu ma sai ya ƙi ya ba ta, da za ta tambaye shi abu ma sai ya ƙi ya ba ta. To in har kina so ki mallaki mijinki ta yanda duk abin da kika tambaye shi, duk abin da kika nema a wajensa ya baki ba tare da wani gardama ba, to ki amfani da wannan sirrin za ki mallake mijinki, mijinki zai zama tafin hannunki insha Allahu ta'ala. Ko kuma wata macen ma za ka samu a daga lokacin da mijinta ya ƙara aure gabaki ɗaya sai ya karkata wajen amarya ya watsar da uwar gida. To in har kina so ki mallake mijinki yanda zai zama tafin hannunki, ki zama ta gaban goshi a wajensa, to ki amfani da wannan sirrin, za ki farin ciki in kin yi shi insha Allahu ta'ala. To shi wannan sirrin mallakar, idan mace matar aure tana so za ta yi shi, to da farko za ki samo farar takarda, za ki samo tawada, za ki samu itacen lalle sai ki feƙe shi sai ya zama alƙalami. Kamar yadda kika ga an yi wannan rubutun da hatimin nan da komai, to ke ma haka za ki rubuta. Za ki ga tsakiyan hatimin, za ki ga ba a sa komai ba, to za ki sa sunanki a sama, sai ki sa sunan mijin naki a ƙasa. Bayan kin saka, za ki naɗe wannan takardar sai ta zama laya. Idan kin naɗe ta ta zama layan nan, to za ki ajiye ta, za ki bari sai ƙarfe 1 na dare. Idan ƙarfe 1 daren nan yayi, Sai ki tashi sai ki alwala, bayan kin yi alwala sai ki zo ki yi sallar nafila raka'a biyu. Raka'ar farko za ki karanta Fatiha sai ki karanta Suratu Yasin. Raka'a ta biyu za ki karanta Fatiha sai ki karanta Suratu Yasin. Bayan kin yi sallama sai ki yi istighfari 100, hailala 100, salatin Annabi 100. Sai ki ɗaga hannayenki sama sai ki ɗauko wannan layar sai ki ɗaura a saman carbinki. To sai ki ɗaga hannayenki sama sai ki faɗi "Ya Rabb" sau uku. Bayan kin faɗa, yauwa to bayan kin yi istighfari 100, hailala 100, salatin Annabi 100, to wannan layar za ki ɗauko ta ne sai ki ɗaura ta a saman carbinki. Sai ki ɗaga hannayenki sama sai ki faɗi "Ya Rabb" sau uku. Bayan kin faɗa sai ki ƙudurta niyya sai ki faɗi "Ya Rabbi Allah zan yi wuridin Wallahu galibun ala amrihi ya hayyu ya qayyumu. Wallahu galibun ala amrihi ya hayyu ya qayyumu." Da niyyar Allah ka mallaka mun mijina wane, Allah ka mallaka mun mijina wane, Allah ka mallaka mun mijina wane. Allah ka sa ya riƙa mun dukkan abin da nake so, Allah ka sa ya riƙa kyautata mun duk abin da na tambaye shi, duk abin da na nema a wajensa Allah ka sa ya bani ba tare da wani gardama ba. To kullum mace za ta yi wuridin Wallahu galibun ala amrihi ya hayyu ya qayyum kullum 5,000 tsawon kwana 9. A rana ta 10 za ki samo zakaru manya guda uku sai ki yanka, sai ki gasa, sai ki rabar wa almajirai sadaka. Ita kuma wannan layar za ki je jikin randa ta ƙasa sai ki tona rami sai ki binne ta. To wannan sirrin duk mace matar aure da ta yi akan mijinta za ki ba da labari da izinin Allah. 'Yan uwa bisa.